Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Labari iri-iri ne a cikin mujallar, ba shakka.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Labaran ƙasa har da jiha, mujallar ga duk ta ɗauka.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Cikin duniya ta zaga.
Kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu wanda ke zuwa muku daga wannan tasha tamu ta Guidance TV da sunan Siyasa Rigar 'Yanci. Shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne da ke tattaunawa da 'yan siyasa daban-daban a mataki daban-daban daga sama har ƙasa. A yau ma ma iya cewa wannan shiri ko masa ta yi babban kamu, don kuma muna tare da ɗaya daga cikin shahararrun matasan 'yan siyasar jihar Kano, ko in ce 'yan siyasar arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Wato ba kowa ba ne illa Ja'afar Sani Bello, a wadda a yanzu haka yana neman kujera namba 1 a nan jihar Kano a tarayyar Najeriya. Tattaunawa tamu za ta kasance da abokan aikinmu daga kamfanin mujallar Matashiya, wanda ɗan uwana a zan so ya fara shi ma gabatar da kansa. Sunana Yakubu Hussaini Muhammad.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim daga mujallar Matashiya, kuma insha Allahu tare za mu gabatar da wannan shiri.
To a masu kallon mu, wannan bawan Allah ba boyayye ba ne cikin harkokin siyasa, musamman akan abin da ya shafi media. Ranka ya daɗe, za mu so ka gabatar wa masu kallon mu da sauraron mu kanka.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Ja'far Sani Bello. An haife ni a shekarar 1975. Na yi karatun makarantar firamare a firamare ɗin da ake kira Kano Capital School. Daga nan na je makarantar gaba da firamare, wato Kano Capital Junior Secondary School, inda daga nan na je makarantar kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Kano, wato Science Secondary School Dawakin Tofa. Daga nan na je makarantar Crescent International, wanda daga nan kuma na wuce Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Na yi karatun digiri na na farko a fannin harkar noma, wanda daga bisani na sake koma Jami'ar Ahmadu Bello na karɓi babbar takardar shaidar digirin diploma a harkokin gudanarwa. Daga bisani kuma na sake koma na yi babbar takardar masters da a fannin gudanarwa, wato Masters in Public Administration, wanda daga bisani kuma na sake komawa Jami'ar Ahmadu Bello na yi masters a fannin tsirrai da tattalin tsirrai da ƙasa da sinadaran aikin gona, wato fannin agronomy, duk a jami'ar ta Ahmadu Bello. Na taɓa 'yan ayyuka haka a gurare masu zaman kansu da ƙungiyoyin tallafi da agaji na ƙasashen waje, wanda dai da kwanan nan na ajiye aiki a matsayin manajan gona a kamfanin Dangote Farms. Da nan kuma muka shigo cikin wannan harkoki ka'in da na'in, tun da dama can ana ɗan tattaɓa su jifa-jifan kuma an yi zurfi a ciki. A ɓangare kuma na harkokin siyasa na riƙe matakai daban-daban, mukamai kuma a matakai daban-daban. Na riƙe mukami a matakin mazaɓa lokacin da aka fara wannan dimokuraɗiyya ta jamhuriya ta huɗu. Na riƙe matakin shugabanci a ƙaramar hukuma, na riƙe matakin shugabanci a jiha, inda na yi shugaban matasa na jam'iyyar PDP na jihar Kano, kuma na yi kakakin jam'iyyar PDP a jihar ta Kano. Daga bisani kuma na samu kaina a matsayin memba a kwamituttukan taron ƙasa, wato National Convention na ita jam'iyyar PDP. Na kuma samu kaina a matsayin wakili ko memba a kwamituttukan yaƙin neman zaɓe, da farko na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, daga baya na Alhaji Ahmad Garban Bichi, da dai rawa da aka taka daban-daban. Kuma na yi coordinator na tallar takarar ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2015, wato Dr. Goodluck Ebele Jonathan na arewa maso gabacin ƙasar nan.
To, kasancewar ka ɗan yi tsaiko ko kuma a ce an ɗan ji ka shiru tsawon watanni da dama ko shekaru da aka share a kwanakin baya ba a ji ka dangane da waɗansu al'amura na harkar siyasa ba, sai gashi kuma ka bayyana a matsayin wanda yake neman jam'iyyar PDP ta sahale masa don tsayawa takarar gwamnan jihar Kano. Shin me ya ja hankalinka na neman waccan babbar kujera?
Wato lillahi wa rasuli, abubuwa da yawa sun faru. Bayan na yi wancan harkokin na takarar zaɓen babban zaɓen 2015 na shugaban ƙasa da na gwamna da sauransu, na koma na fuskanci aiki, na fuskanci abubuwa da yawa da suke da buƙatar mutanen da suke da fahimtar zamanin da ake ciki su zo su ba da gudunmuwar da za ta ci da jihar mu gaba. Lillahi wa rasulihi, kullum ƙyale-ƙyale ake yi a jihar nan tamu. Abubuwan da suka shafi harkar noma, inda arziki yake, inda kuma ƙarfinmu yake, inda za mu iya samar da gwaninta, inda za mu iya samar ma kanmu daraja, kullum gaɗa ake masa. Ka ji gwamnati ta ce ta siyo taraktoci, ta siyo injinan yankan shinkafa, ta siyo wane ne, an raba taki, ba abin da harkar noma take buƙata ba kenan. Yanzu a jihar Kano muna da dama-damai sun haura 10, amma duk a cikin dama-daman nan da suka haura 10, guda ɗaya ko biyu kaɗai ake mora a ɓangaren harkar noman rani. Ba a harkar noman rani, shi yasa yankuna da dama a jihar nan tamu idan ka je za ka ga matasa suna zaune kara zube babu aikin yi. Amma idan ka je irin yankin Kura da Garin Malam da Bunkure, saboda irin aikin da su marigayi Audu Bako da Rimi da gwamnatin Chief Olusegun Obasanjo suka yi na haɓaka samar da guraben aikin noman rani, za ka ga yaransu da wuya ka same su a harkar banga da wannan damuwar da ake da ita ta codeine da Rohypnol da waye-waye, harkar mayen nan, duk za ka ga ba su da matsaloli irin waɗannan sun addabe su a wurin duka, saboda matasansu suna da ayyukan yi, za su reni iri, za su yi feshi, za su yafa taki, za su yi noma, za su yi yankan amfani, za su buge amfani, za su yi shi, za su yi abubuwa da yawa ga su nan da suke ba su damar da za su amfanar da kawunansu. Kuma wannan aikin noman ranin yana samar da damar da za a share wata 9 ana aikin gona. Sauran watannin 3 da suka rage a shekara duk bai wuce a gyara amfanin da aka samu ba, a yi kuma gyaran gona. So haka wahala ka ga ɗan Garin Malam ko ɗan Kura ko ɗan Bunkure a wata jiha ma ya tafi cirani. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya azamantar da ni a matsayina na mutumin da nake da ɗan fahimta ko yaya take a harkar noma, da kuma na san ina da gudunmuwar da zan bayar wajen cicciɗa harkar nan ta noma. Misali yanzu na ga abubuwa da yawa da suka faru. Ko a kwanan nan gwamnatin jihar Kano ta ware wasu makudan kuɗaɗe ta na gina wani gadar ƙasa a shataletalen Dangi da titin gidan zu. Ni a lillahi wa rasuli ina ganin wannan abun bai da amfani. Domin mutanen da muke ƙoƙarin kullum sai mun kwaikwaye su, sun wa'annan abubuwan suka fara? Ba da na abubuwan suka fara ba. Sun fara yin ƙoƙari sun ga sun tsare wa al'ummar su ci da sha, sun tsare ilimin 'ya'yan al'ummarsu, sun tsare lafiyar al'ummarsu, sun kawo adalci da daidaito a cikin al'ummarsu, ta yadda babba ya san babba ne shi baya cin haƙƙin ƙarami, ƙarami ya san ƙarami ne shi baya shiga gonar babba. Amma wannan abubuwan mu da muka zo ana yi, ana kashe biliyan 4. Biliyan 4 nan idan ka ɗauke ta, akalla za ta samar maka da kadadan noman rani 2,500. Idan kowace kadada za ta ba mutum 40 aikin yi, kai 40 so 2,500, kaga mutum nawa ne za su samu aikin yi? Adadin da yawa. Wannan gadar da ake yi, banda su ƙwarorin da canis ɗin da aka ba mu aikin gadar da 'yan leburorin da za a ɗiba da dukka, ka ɗebi mutum, ka ɗebi mutum 1000 aiki, mutum nawa ne za su amfana? Kuma an kwashe kuɗi har biliyan 4.5 ana gina rami a inda ba a da buƙatarsa, babu wani cunkoso, babu. Saboda haka wannan abin duk da ake yi muna ganin dakala ne. Dakala shine kamar yadda kuka sani, mutum ya taho bai yi wanka ba, yana da gurin zuwa ya nemi ruwa ya wanke fuska, ya nemi mai ya shafa, ya kawo, in mace ce ta kawo hoda da jakira da jambaki duk ta ɗora. Daga ta doso wuri ko ya doso wuri sai a ji mutum yana buga. To wannan shine abin da muke ainihi a jihar Kano, mun sau jaki muna dukan taiki.
To kamar yadda kake bayani akan maganar cewar ka fi mai da hankali ko kuma makasudin abin da yake ya ja hankalinka na neman wannan babbar kujera shine ganin cewar ka kawo ci gaba musamman harkar gona. Duba ga matasan da ake a yanzu, za ga akwai matasa da dama waɗanda akwai wanda idan ka ce masa ma ka ce lissafo kayan aikin gona a cikin ma bai sani ba. Ta yaya za ka jawo da hankalin matasa zuwa ga Riƙe wancan tunani naka?
Malam Ibrahim, ai ba sai ka gaya wa mutum harkar kayan noma ba ya san su ko bai san su ba shine za a yi harkar noma. Yanzu duk yaran da aka haifa a yankin Kura ga garin Malam gaya musu ake ga kayan aikin gona, tashi suka yi suka ga abin aikin gona a wurin. Kuma da ka je yanzu kamar misali yankin Kunci, Tsanyawa da Bichi, akwai dam a Bichi da ya kare, akwai dam a Kunci da ba a amfani da shi. Idan ka je yankin Ɗan Batta Makoda, akwai dam nan na Thomas, me amfanin da ake yi da shi? Akalla dam ɗin nan na Thomas zai iya samar da ruwan da za a yi noman rani a akalla kadadan noma hekta 10,000. Idan ka samar da ita, kana nufin sai ka gaya wani wannan ita ce garma, wannan ita ce tarakta, wannan ita ce shine injin feshi? Ai wani abu ne da zai yi evolving, abin da tura suke kira evolving, wani abu ne da zai samar da kansa nan take. Domin noman nan da kake gani ana yi, da yafa taki da ake, da feshin magani da ake, ba wani abu ba ne na zuwa tauraro, na zuwa tauraron Mars ko na zuwa duniyar wata. Wasu abubuwa ne ƙanana ƙanana da za su taimaka ma al'ummar mu matuƙa. Saboda haka mu daina ka tunanin wasu ba su san kaza ba su san kaza ba, in an samar da yanayin za su san kaza.
To ranka daɗe, mu koma baya cikin gabatarwar ka lissafa 'yan mukamai da ka riƙe. Da ke takarar nema ake yanzu, ita jam'iyyar PDP ta baka wannan dama. Me kake ganin wato kawo mutane wanda kake ganin ya kamata a dogara da shi, musamman a mazaɓarka? Domin duk wanda zai fito takara, musamman irin wannan, wala Allah akwai abubuwan da ya ɗan yi wanda yake ganin koda daga mazaɓarsa ya kamata a fara tallafawa takarar tasa kafin wato waɗansu mazaɓu kuma su kalli irin wannan.
To alhamdulillah dai, a daidai gwargwado a matakai da mukamai da aka riƙe an ba da gudunmuwa iri-iri. Kuma ni ina ga ba hurumi na ba ne, amma tun da ka riga ka tambaya zan ɗan baka kaɗan daga cikin misalan irin abubuwan da aka yi a bisa damammakin da aka samu. Na taɓa zama kansila na riƙo, na taɓa zama mataimakin shugaban ƙaramar hukuma na riƙo a ƙarƙashin ƙaramar hukuma ta Nasara. Idan ka je ƙaramar hukumar Nasara, ka je mazaɓar Gama, akwai titi da ya taso daga Kwana Tudun Wada ya biyo ta cikin Brigade ta cikin Gama ta titin Audu Utai, ya je Kwana Jaba, ya koma ta layin Alheri Biredi. A ƙarƙashin lokacin da muke gudanar da tasarrafin al'umma aka samar da wannan titi. Akwai asibitin da ake kira na veterinariya, wanda akwai fili da yake makwabtaka da wannan asibitin da idan ana son a faɗaɗa asibitin, wanda yanzu aka mai da shi asibitin shaka tafi, babu wannan damar domin filin mallakar wani ne. A lokacin muka samar da hanyar da aka mallaki wannan wurin. A lokacina ina kansilan lafiya, na kawo daidaito a cikin harkar 'yan casual, musamman a ɓangaren aikin lafiya, inda za ka ga mutane ana cin zarafinsu saboda ba su da tabbas, suna bin duk abin da aka sa su, ko ya dace ko bai dace ba, ko yana kan ka'ida ko baya kan ka'ida, saboda wani yana da ikon sa biro ya goge sunan ma'aikaciya ko yana da ikon ya saka. To mun zo mun daidaita wannan ta inda duk ɗan temporary sai da muka bashi offer ta temporary. Kuma wannan ta taimaka lokacin da gwamnati ta zo ta sa halima karamar hukumar ta ɗauki ma'aikata da yawa yawan wa'annan an ɗebe su sun shiga cikin rukunin ma'aikata masu albashi, allowance da fansho da gratuity. Bayan wannan kuma mun samu damammakin da muka samo wa mutane matasa aikin yi a hukumomi na gwamnatin tarayya. Har gobe ina alfahari da irin wayannan abubuwa, musamman matasan da na tsaya suka samu aiki a civil defense, suka samu aiki a hukumar tattara haraji ta ƙasa, suka samu aiki a maɗaba'ar tace fina-finai ta ƙasa, suka samu aiki a hukumomi daban-daban na gwamnatin tarayya, da kuma wanda ma muka samu mu aiki a matakin ƙaramar hukuma da wanda muka samu mu aiki a matakin jiha. Bayan wannan, babban abin da mutane suke kallo a tattare da mu da yasa suke ba mu goyon baya shine sanin mu da aƙida, sanin mu da ra'ayi, sanin mu da tsayawa akan aƙidar mu da ra'ayin mu. Kuma sun san mu da jajircewa akan al'amuran da muka yarda da su na gaskiya ne. Sun san mu kuma da koda wani lokaci da fitowa mu kalubalanci al'amuran da suke mu a tunanin mu muke ganin sun sauke kuma ba daidai ba ne. To ba ma da tsoro, ba mu da shamaki akan irin waɗannan abubuwan. Kuma kamar yadda ka sani, shi mulki da kake gani, musamman a irin ƙasashen mu masu tasowa, musamman a irin wannan yankuna namu, abu ne da yake buƙatar jarumi, yake buƙatar mutumin da yake ba rago ba, ba matsoraci ba. Ɗaya daga cikin wannan abubuwan ya sa lokacin da muka fito, saboda sanin muhimmancin ƙaramar hukuma da jam'iyya da mazaɓa da sauransu a matakan nan daban-daban, muka fara zuwa muka nemi amincewar mazaɓanmu tare da sanar da ita ga buƙatar mu kafin muka wuce ƙaramar hukuma, muka kai ga jiha.
Wanda a yanzu a cikin wannan watan mun fara kewayen ƙananan hukumominmu na jihar Kano a 2 ga watan Ramadana. Yau muna 21 ga watan Ramadana, mun kammala ƙananan hukumomi 30, kuma muna sa ran kammala su kafin ƙarshen wannan watan insha Allah.
To da ke jam'iyyar PDP ita ce take neman taka bayanta wajen wato samun wannan dama. Wanne irin tsari kake da shi wajen ganin wato ka samar wa jam'iyya ci gaba, musamman in ta baka wannan dama?
Eh to, ai babban ci gaba a cikin jam'iyya shine ka riƙe 'ya'yan jam'iyya, kuma ka samar ma da al'ummar da aka baka damar ka wakilta ko aka baka damar ka ja ragamar su ci gaba. Babu abin da yake yauƙaƙa, yake ƙara tasirantar da jam'iyya irin mutanen da suka samu kansu a madafan iko suka zama jagorori, to su yi aikin da ya dace da muradai da buƙatun al'ummar da suke jagoranta. Ta wannan fannin ne za mu cicciɗa muhibba da darajar jam'iyyar mu, kuma ta hanyar aiki kafaɗa da kafaɗa da 'ya'yan jam'iyya, domin su ne suke a ƙasa, su ne za su kawo maka koken al'umma na gaskiya.
To ranka ya daɗe, ga shi kana bayani kuma ga abin da aka tunkara har ake tunanin jam'iyyar PDP ta sahale maka don tsayawa takarar gwamnan jihar Kano a kakar zaɓe mai zuwa. Dukkanin wanda ya yunkuro da irin wannan tagomashi ko kuma neman irin wannan babbar kujera, ba za ka rasa shi da waɗansu abubuwa da ya ƙudiri niyyar zai kawo don canja ko kuma kawo ci gaba ga al'umma, musamman ta jihar Kano, tunda takarar gwamnan jihar Kano kake nema. Shin Jafar Sani Bello, idan aka tambaye shi menene abin da ya ƙudura ko kuma muhimman abubuwan da zai fi mai da hankali idan har Allah ya tabbatar da waccan kujera, menene abubuwan da za ka fi mai da hankali don ganin ka kawo ci gaba kuma an yabi gwamnatin da kake tunani gwamnatin jam'iyyar PDP ta sahale maka?
To alhamdulillah, ka kawo tambaya mai kyau, wanda kuma mu a kullum abin da muke so kenan shine a dawo da siyasa ta manufa. Ba siyasa da za ka zo ka ce kai mutumin kirki ba ne, kai kaza, za ka gyara noma, za ka gyara ilimi, ana wa siyasa ɗiba karan mahaukaciya. Muna so a dawo da siyasar manufa da siyasar aƙida da siyasar ƙudiri. Misali yanzu shine kamar abin da mutane a turance suke kira mission and vision. Ya kasance kana da manifesto, manifeston nan naka a ga deliverables ɗinka. To mu mun taho muna kuma da muradi, idan Allah ya sahale mana wannan, za mu mai da hankali akan abubuwa da suka shafi al'ummar mu kai tsaye guda huɗu. Harkar noma, kiwo da ruwan sha. Harkar ilimi. Harkar lafiya. Da harkar 'yanci da mutuncin ɗan adam. Idan muka dubi harkar noma da kiwo, kamar yadda na gaya maka, a yankin Dogo da Tudun Wada muna da irin yanayin da yake da kyau wajen kiwo. Za mu samar da wuraren da za a yi shuka ciyawa kamar gamba da sauran ciyayi da dabbobi suke ci suke amfana. A samar da madara, a samar da nama. Wannan a yankin wannan za mu mai da hankali a yankin Dogo da Tudun Wada mu tabbatar mun samar da wannan. Sannan duk da madamanmu da suke Kano, na yi alkawari a kuma zagayen nan da muke yi cewa a shekarar farko a kowane sashi da ke Kanan nan huɗu da muka raba a yankin da dama-daman nan suke, za mu samu da mafi karantar kadadan noma 2,500, kuma a shekara hudun da za mu yi na farko za mu tabbatar da mun ƙara ma jihar Kano kadadan noma 10,000 ta noman rani. Ƙaramin kisasi a mutane ba za su gane ba shine idan ka ɗauki kadadan noma ɗaya, mafi karantar mutanen da suke samun aikin yi daga wannan kadadan noma ɗaya 40. Mutum 40.
Mutum
Saboda haka idan ka ɗauki 2,500 ko ka ɗauki 10,000 ka yi ta sau 40, kana da wajen mutum miliyan da za su samu aiki. Ko bari baka lissafin. Idan ka zo sharar gona kadada ɗaya, mafi karantar mutanen da za ka sa su yi ni biyu su share maka kadada ɗaya mutum 5. Idan ka gama sharar gona, za ka kirawo tarakta da za ta yi maka huɗa da direbanta da yaron mota, mutum 7. Za ka dawo za a yi maka haro, da direbanta da yaronta mutum 9. Za ka dawo za a ja maka kunya, da direbanta da yaronta mutum 2, mutum 11. Za ka zo za ka yi shuka, aƙalla a yinin wannan a shuke maka kadada za ka kawo mutum 10. Idan ka ɗauko 10 ɗin nan ga 11 ka haɗa kan mutum 21. Za ka dawo za a zo za a yi maka yafin taki, aƙalla mutum 5 za ka sa su yafa maka takin nan a kadada ɗaya. Idan ka haɗa kana da 26. Za ka dawo za a yi maka noma, Aƙalla noman nan idan ya tashi zaka sa mutum 10, kana da mutum 31.
Na'am.
Zaka sake neman mutanen da za su sake zuwa su sake yafa mata taki mutum 5, kana da mutum 36.
Na'am.
Zaka zo zaka sake yin noma, domin da wahala a yi noma ɗaya ya wadata, sai an yi noma kusan biyu.
Na'am.
Kana da zaka sake nemo mutum 5, 36 ga 5, mutum 41. Wannan shine mafi karanta. Baka zo magana girbi ba, baka zo magana casa ba, baka zo magana shiƙa ba, baka zo magana ɗuri a buhu da ɗinkinsa, baka zo magana leburon da zaka nema su ɗora akan motar da za a ja a kai kasuwa a siyar ba.
Akai. Na'am.
Saboda haka a Kano muna da damar da mun ɗora akan irin abin da su Audu Bako suka yi na samar da yankunan noman rani a jihar Kano, wallahi da yanzu ba mu da wani tunani, ba mu da wani ƙalubale da za mu ce ya addabe mu na talauci da rashin abubuwan yi ga matasanmu a jihar nan ta Kano.
Na'am. To kai magana.
Bayan wannan za mu koma za mu fuskanci harkar ilimi.
Na'am.
Kamar yadda na gaya maka, a fannin harkar ilimi ɓannar tana da yawa, amma za mu tsaya mu dubi abin mataki-mataki.
Na'am.
Misali, za mu fara tsayawa mu daidaita jadawalin darasi a jihar Kano.
Na'am.
Ko ɗanka wane ne, kowace irin makaranta yake zuwa, littattafai ɗaya za a yi amfani da su duk faɗin Kano. Za mu tabbatar da wannan, kuma hukumar ilimi ta KERD ita za ta tantance darussukan da za a ɗauka a kowane fanni.
Na'am.
English ne, Hausa ne, lissafi ne, kimiyya ne, yanayin zamantakewa al'umma ne, kowane fanni za mu daidaita littattafai. A matsayinka na matashi, kai ma a matsayinka na matashi, kun sani ba sai na gaya muku ba, yanzu idan ɗanka ya gama firamare 1, ƙanin sai ta zai tafi firamare 1 ɗin, a wannan shekarar sai ka sake sai masa littattafai gaba ɗaya, saboda duk yanzu makarantunmu sun zama bookshop, musamman makarantunmu masu zaman kansu.
Na'am.
Za mu fara daidaita littattafai a makarantunmu, ya zama kowace makaranta a jihar Kano littafin darussuka ɗaya ake amfani da shi, saboda duka zancen ƙarya ne, domin gaba ɗaya in an gama jarabawar ƙarshe ta WAEC ko ta NECO iri ɗaya ake zana, babu ta private school, babu ta government school. Bayan wannan za mu zo mu daidaita yanayin jarabawa shiga makarantun gaba da firamare. Rana ɗaya za a zauna wannan jarabawa, kuma hukuma ɗaya ita za ta kula da wannan jarabawa, kamar yadda ake yin JAMB, ta sahale ma dukkanin makarantu jami'o'i su faɗi abin da suke buƙata na darajar sakamako, a ba su adadin ɗaliban da ya kamata su ɗauka.
Na'am.
To haka za mu dawo da shi a Kano. Babu sauran wata makaranta da za ta sai da fom ɗinta 5,000, wata 10,000, wata 7,000. Sun mai da al'ummarmu na jihar Kano kawai saniyar tatsa. Kuma kashi 90% na makarantun nan da littattafan can da ake hada-hada da su, kashi 90 na mu'amalan nan gaba ɗaya a kudancin Najeriya take.
Na'am.
Dole sai mun dawo da dukiyarmu cikin jiharmu, ta zauna a jiharmu.
Na'am.
Wannan za mu yi shi, kuma dukkan wani abubuwan da kake gani magana ce kawai ta policy, magana ce ta kawai a ayyana, magana ce kuma ta a tsaya a jajirce a ga an aiwatar. Bayan wannan za mu zo mu duba malamanmu.
Na'am.
Malamanmu da ba su da ƙwarewa, za mu duba hanyar da za mu samu musu da ƙwarewa. Waɗanda ba a ba su promotion ba, za mu duba hanyar da za su dinga samun promotion ɗinsu a lokacin da promotion ɗin ya kamata ya same su. Saboda babu zaluncin da ya wuce ka ɗauki mutum aiki a ta shekara 10 yana aiki bai ƙara daraja a aikinsa ba, bai ƙara daraja a abin da yake samu ba a ƙarshen wata, domin ƙara masa daraja a aikinsa shine ƙara masa daraja a matakin albashinsa. Babu wannan.
Na'am.
Za mu tabbatar da kuma albashinsu yana zuwa musu kamar yadda ya kamata, babu wani kuskunda, babu ɓata lokaci.
Na'am.
Bayan wannan za mu zo mu duba su kansu malaman da suke karantarwa a makarantunmu, yaya ƙwarewarsu take.
Na'am.
Wanda ba su da ƙwarewa, za mu yi ƙoƙari mu samar da yanayin da za mu ba su ƙwarewar da suke buƙata a nan cikin jihar tamu ba tare da an gusa ko ina ba, cikin kuma takaitaccen lokaci.
Na'am. Na'am.
Wanda sun muka ga darajar ƙwarewar da suke buƙata za ta ɗau wata 3, za mu yi ƙoƙarin ba su. Wanda suke buƙatar darajar ƙwarewar da take buƙatar wata 6, za mu yi ƙoƙarin, har wanda suke buƙatar shekara guda, domin 'ya'yan jihar mu ne, 'yan jihar mu ne. Idan mun taimake su, mun inganta sana'ar da suke yi, suke riƙe iyalinsu, to jihar mu muka taimaka, mun rage masu zaman kashe wando, mun rage masu zaman banza.
Na'am.
Bayan wannan, a harkar ilimi, idan ka dubi makarantunmu na kimiyya da lafiya, abin da yake faruwa yanzu shine mutanen da suka cancanta ba su suke shiga wannan makarantun ba, sai mutanen da suke da uwa a gindin murhu ko suke da alaka da 'yan siyasa.
Na'am.
Saboda gaba ɗaya fama-faman yara in sun je sun gama wahala duk da za su yi, Sai a ce wai ka je wajen honorable wane ko ka je wajen kansila wane ka karɓo form, ko ka je wajen director wane ko deputy director wane sannan za ka samu shiga makaranta, ko ka cancanta ko baka cancanta. Za mu rushe wannan tsarin, kowa zai koma ya rijista online. Za mu zo da na'ura mai ƙwaƙwalwa, kowa zai yi rijista, duk wanda darajarsa ta kai ya samu, za a tura masa da admission ɗinsa kuma zai samu shiga makarantar. Wannan za mu yi shi ba tare da ɓata lokaci ba.
Na'am.
Bayan wannan za mu zo mu sake daidaita maganar uniform a jihar nan tamu. Akwai makarantun da yanzu zaka ga kusan matan mu tsirara suke yawo a jiha kamar ta Kano, ba za mu yarda da wannan ba. Hukuma za ta fitar da samfurin ɗinkin uniform ga 'ya mace da ɗa namiji. Kalar uniform wannan wani abu ne can daban da za ku iya yin amfani da shi, amma za mu fitar da tsarin da za mu suturtar da 'ya'yanmu, da za mu nuna ma 'ya'yanmu muhimmanci da martabar suturta kawunansu tun suna ƙananan su. Wata makaranta zuwa buɗe mana ita a nan jihar Kano, yara suna yawo da kamfai, ba za mu yarda da shi ba.
Na'am.
Yau wannan takau.
Na'am.
Bayan wannan za mu sake komawa mu duba harkar lafiya, ta inda za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga cewa mun samar da ingantattun ma'aikata da magunguna a asibitocinmu na karkara domin su rage cunkoso da ake samu a asibitocinmu na birni. Bayan wannan, kamar yadda na gaya maka, za mu zo mu tabbatar da mutunci da haƙƙin ɗan adam. Za mu tabbatar da mutunci da haƙƙin ɗan adam. A ƙarƙashin gwamnatinmu duk inda ɗan Kano yake a Najeriya zai samu daraja, zai samu martaba, kuma za a san cewa yana da hukumar da take kula da shi.
Na'am.
Za mu ɗauki ƙididdigar 'ya'yan jihar mu ta Kano da suke zaune a dukkanin jihohin da suke Najeriya, kamar yadda hukumomi da kamfaninnikan sadarwa suke ɗaukar bayanai akan mutanen da suke hulɗa da su, haka za mu ɗauki bayanai, hotonka za mu samu, sunanka za mu sani, ƙaramar hukumar da ka fito, mazaɓar da ka fito, shekarunka, ƙaramar hukumar da kake zaune a jihar da ka je bakunci, mazaɓar da kake zaune a jihar da ka je bakunci, aikin da kake a jihar da ka je bakunci, wa kake aikin da shi, da wa kake zaune, gidan da kake zaune da adireshin shi da lambar wayarka.
Na'am.
Duka 'yan jihar Kano da suke zaune a jihohin da suke Najeriya 36 da Abuja 36 da birnin tarayya har da birnin tarayya Abuja, za mu kasance mun samu wannan jadawalin.
Na'am.
Ta yadda an daina kashe al'ummar mu mu rasa bayanin al'ummar mu.
Na'am.
Kwanan nan an yi rikici a Taraba, an yi rikici a Zamfara, an yi rikici a Jos, an yi rikici a Abia, an yi rikici a Enugu, an yi rikici a Osun. Baka san iya adadin ɗan Kanan da rayuwarsa ta salwanta ba.
Na'am.
A wannan lokaci Allah ya kiyaye, idan mun ji kyas za mu bi jadawalin mutanen da suke kan wannan
Bayanan da kuka tattara.
bayanan da muka tattara, mu kira ɗaya bayan ɗaya, mu tabbatar da al'ummominmu suna nan cas, ba gara ba zago. Idan mun ji babu ɗaya, za mu nemi bahasin wannan ɗan jihar tamu a hannun jihar da yake, domin a wannan jihar da yake ya kamata a tsare mutuncinsa, a tsare lafiyarsa, a tsare dukiyarsa, a tsare ransa.
Na'am.
Idan wannan kuma ya salwanta, to nauyi na kan wannan jihar, sai ta biya diya akan wannan ɗan jihar namu na Kano. Magana ayyuka da ake yi a fannukan da ba na gwamnati ba, a kamfaninnika da mutane masu zaman kansu.
Na'am.
Zalunci ne direba ya zo ya shekara 15 yana maka aiki ka sallame shi bai da abin da zai faɗa ma, ko mutum ya shekara 20 yana ma gadi ka sallame shi da gadi bai da abin da zai faɗa ma. Zalunci ne wannan. Za mu zo mu tabbatar da in dai kana aiki a nan jihar Kano, ko a sati kake alkarba a bashi, ko bayan mako 2 ko a wata, za mu samar maka da tsarin fansho ta yadda za a ke ajiye wani abu daga cikin albashinka, kuma wanda kake ma aiki shi ma zai ba da wani abu. Misali, kana ɗaukar ₦20,000, za ka ajiye ₦2,000, wanda ya ɗauki ka aiki zai ɗora 3,000.
Na'am.
Haka ake a gwamnati, haka ake yi a hukumomi masu zaman kansu. Wanda ba sa yin haka, za mu tabbatar da suna yin haka, domin babu sauran bauta a jihar Kano. Mutum ya zo ya sarayar da lokacinsa, ya sarayar da ƙarfinsa, ya sarayar da tunaninsa yana maka aiki, ya share lokaci yana maka aiki, bayan shekaru ka gama cin moriyarsa ka sallame shi bai da wani abu da zai faɗa ma. Ta ƙare wannan a Kano, za mu tabbatar da wannan.
Na'am.
Akwai abubuwa da dama da lokaci yanzu ba zai iya ba mu damar da za mu bi kadinsu ba ɗaya bayan ɗaya, amma ina so in tabbatar muku cewa jagoranci muka zo mu bayar, kuma jagoranci muke neman mu bayar.
Na'am.
Mu mun yi irin samu sadaukarwa, domin aiki nake na aji aikin nan na shigo in yi wannan sadaukarwa, domin ina ganin ina da gudunmuwa da zan iya ba mu al'ummata ta jihar Kano da jihata ta jihar Kano wajen samun mata da irin ci gaban da ya dace da ita. A wannan zamanin da muke ciki da fannuka da dama na ƙasar nan suke kiranye-kiranye a daidaita zaman yanayin zaman ƙasa, a daidaita kundin tsarin mulkin ƙasa, baka da buƙatar jagorori matsorata.
Na'am.
Kana buƙatar jagorori haziƙai, zakakurai, wanda suka san zamanin kuma ba sa tsoron kowa, ba sa tsoron komi, za su tunkari ƙalubalen da ake fuskanta kai tsaye, babu kuskunda, babu nifaka, babu noƙe-noƙe. Mu muka dace da mu shiga wannan karnin da ake neman a sake mu ƙasar nan fasali. Idan muka bar irin waɗannan mutane da suke jagorantar mu a wannan, za a kai al'ummar mu a siyar, kamar yadda yanzu aka sai da al'ummar mu a ƙarƙashin gwamnatin nan ta Janar Muhammadu Buhari, wanda a jihar Kano kaɗai ya karɓi ƙuri'a miliyan 2, amma aiki a ƙasa babu abin da jihar Kano za ta nuna banda katafaren kurkuku da ake gida. Kuma mutanen Kano zai kulle.
To a ranka ya daɗe, da ke kusan ka shigo da batun siyasa a cikin hirar tamu a ƙarshe. Gashi wannan gwamnati ta shafe shekara 3, musamman gwamnatin ka ta jihar Kano. Me kake ina kake ganin an gaza da kake ga ya kamata a ce?
Ya yi tuni na riga na gaya maka inda aka gaza. Idan ba a gaza din ba, dan me yasa za mu fito mu ce muna nema mu maye gurbin su? Ha kawai dan ai mana kira mu da sunan gwamna? Ai gazawar tasu ce ta sa muka ce muna so mu zo domin mu ka gyara, ba wai kawai muna neman mu zo ba ne mu ansa sunan gwamna gwamna kawai. Na baka misali, kuɗin da aka kashe yanzu ake mana ƙyalƙyale a Kano, ana cewa Kano ta zama kamar Dubai, ƙarya ce, bige ne, bai da wani amfani. Abin da za a yi, a zuwa inganta harkar kasuwanci, a inganta harkar noma, matasanmu da al'ummar jihar Kano su samu ayyukan yi, shine kawai abin da zai cece mu. Idan ka bunƙasa harkar noma.
Kwanan nan suka yi Kwanan nan suka yi bikin cika shekara 3, wanda sun nuna abubuwa da dama da suka yi a matsayin nasarorin da suka samu.
To yanzu ka gaya mun a cikin abubuwan da suka lissafa, gaya mun inda suka samu ma matashi miliyan 1 aikin
Gashi an yi rabon kayan shayi da kai.
yi. Rabon kayan shayi ya samu mutum miliyan 1 aikin yi?
An dai yi rabon irin wannan kayan shayin da wasu abubuwa da suka kama da.
Misali, ya samu mutum miliyan 1 aikin yi? Kuma sannan kana da hanyar da zaka iya tantance mutanen da suka samu aikin yi da irin ribar da suka ciyo. Wanda bai shayin, idan ka je ka bashi kayan shayin, kafin a kai ga sanin yana shayin ya cirin ya jara. Na zo na gaya maka za mu ƙara kadadan noma 10,000 a jihar Kano, rabin abin da Audu Bako, wanda rabon da a ƙara eka ɗaya yau shekara 40. Kadadan noma 10,000 za mu ƙara a Kano. Na lissafa maka aƙalla mutum 40 za su ribaci kowace kadadan noma.
To ranka ya daɗe, da ke kusan a iya cewa kana daga cikin matasan 'yan takarar gwamna yanzu haka a wannan jiha.
Na.
Ya kake ganin karɓuwar wannan tafiya taka gurin matasa?
Ai mutane ne ba sa tuna tarihi. Audu Bako ya zama gwamnan jihar Kano yana ɗan shekara 43, shekaru na kenan. Abubakar Rimi marigayi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya zama gwamnan jihar Kano yana ɗan shekara 39, na bashi shekara 4. Sabo Bakin Zuwo ya zama gwamnan jihar Kano yana ɗan shekara 43. Bayan shi Audu Dawakin Tofa shine mai mafi yawancin shekaru kafin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya zama gwamnan jihar Kano yana ɗan shekara 56 ne ina jin, ko da bakwai ne, a ko 49 ko 50 da wani abu, na manta. An zo Kabiru Gaya ya yi gwamnan jihar Kano yana ɗan shekara 39. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a zuwansa ta farko ya yi gwamnan Kano yana ɗan shekara 42. Malam Ibrahim Shekarau ya yi gwamnan jihar Kano yana ɗan shekara 46. Su waye suka riƙe jihar? Duk idan ka duba a shekarunmu ne, a irin mu ne, domin ɗan shekara 46, ɗan shekara 43 me bambancin sa? Can kuma na gaya ma ɗan shekara 42 Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, can na gaya ma ɗan shekara 39 Alhaji Abubakar Rimi, can na gaya ma ɗan shekara 43 Audu Bako. Saboda haka muna da karɓuwa, domin shi matashi shi ya san matsalar zamaninsa, kuma shi matashi shi yake da alaƙa da mutanen da suka fi yawa a cikin al'umma. Mutanen da suke tsakanin shekara 40 abin da ya yi ƙasa su suka fi kowane fanni ko kowane sashe na al'umma yawa a cikin al'umma a kowace ƙasa ka je ka duba.
To ranka ya daɗe, a gurguje kusan tambaya ta ƙarshe da zan yi maka shine, duba ga ka matashi kuma sannan duk batun da kake yi akan matasa ne, akwai dattijai da tsofaffi a jihar Kano, sannan kuma akwai ƙananan yara waɗanda yana da kyau a ce an gina rayuwarsu ta yadda idan suka taso za su tunkari wancan ƙuduri naka na komawa gona. Shin ina makomar waɗannan ƙananan yara da kuma waɗancan dattijai?
Ba maganar ƙuduri na a koma gona ba ne.
A'a, to ai batun da kake misali gaba ɗaya akan matasa.
Misali, ba maganar ƙuduri na a koma gona ba ne.
Na'am.
Idan ka ce ƙudurin a koma gona, an shigo da yaudara.
Na'am.
Ƙuduri ne na mun koma gona. Mu koma za mu yi, ba Ko ba muke kiran ayi ba, komawa muka yi. Duk wanda ya taso kuma a cikin yanayin da ya ga an samar da yanayin da zai shiga a dama da shi, ba zai rasa abin da zai ba, zai iya renon iri, zai iya feshin magani, zai iya yafa taki, zai iya dashe, zai iya yankan ciyawa. Abubuwa da yawa suna nan da za su iya yi. Matasan baka da buƙatar ka je kai musu wata koyarwa ta musamman.
A ina batu a kan matasan da suke tasowa, ma'ana ƙananan yaran da suke tasowa, sannan kuma da mutanen da suka ɗan wuce shekarun matasa a jihar Kano.
To bari in baka misali, yanzu a yankin Kura da Garin Malam akwai wata makaranta da aka je aka ce ana renon matasan da suke tasowa ko wanda ake haifa yanzu akan harkar noma?
Babu.
To ya kake irin wannan maganar?
Idan na fahimci abin da yake
Ai idan ka samar da yanayin, al'ummar da za ta taso a cikin wannan yanayin za ta taso, don haka za ta taso da wannan ɗabi'a da wannan mu'amala. Kamar yanzu Inyamurai ne da suka riga suka riƙe fannin kasuwanci, musamman na kayan gini, na kayan mota da kayan karafa da sauransu. Ai tasowa suke a ciki suka ga yanayin kuma suke ci gaba da bunƙasa yanayi. Ba za ka iya samar da matashi ya koyi al'amari ba sai ka samar da yanayin da zai koya daga yau. Bayan wannan kuma idan kai maganar dattawa, shi yasa muka zo da maganar wannan fansha na masu gadi, na direbobi, na kowaye kai dai kana karɓar albashi. Sannan kuma za mu tabbatar da cewa maganar mutum ya ritaya a jihar Kano ya tafi fanshansa ko gratuitinsa sai bayan shekara 2, shekara 3 ta kau. A watan da ka bar aiki, kamar yadda ka ba da notice na kwana 30 ko aka baka notice ɗin kwana 30, to ba za ka bar aikin nan ba wannan watan ya mutu cas baka karɓi haƙƙinka ba daga gwamnati idan a ƙarƙashin jagoranci.
Dama saboda kar a kammala shirin ma dattawan su ce ba da su aka yi ba, a sako su a ciki ba, wato ake na matasa.
A masu kallon mu da sauraron mu, mun shafe kusan mintuna 30 kenan muna tattaunawa da mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Kano, ko in ce mai neman takarar gwamnan jihar Kano cikin jam'iyyar PDP, wato Excellency Ja'far Sani Bello daga nan jihar Kano, tarayyar Najeriya. Na kai da ɗaya daga ƙarshe, menene saƙonka ga jam'iyyar ka ta PDP da kuma al'ummar jihar Kano baki ɗaya?
To saƙo na ga jam'iyya ta PDP shine ta tabbatar da cewa ta samu yanayin da zai samar da adalci a tsakankanin mutanen da suke da buƙatu daban-daban a mataki daban-daban a cikin jam'iyyar a zaɓuɓɓukan fidda gwani. Sannan kuma saƙo na ga al'ummar Najeriya shine sun je jaraba, kuma idan jikin magayi ne to jikin magayi. A lokaci zai zo da za su sake samun damar da za su sake amfani da ƙuri'unsu wajen zaɓa ma kawunansu abin da suke ganin zai ƙwace su, zai samar musu da makoma kyakkyawa, zai canza yanayin da suke ciki na kunci yanzu.
To a madadin wato wannan gidajen jaridu guda biyu na Guidance TV da kuma jaridar Matashiya da muka shirya wannan shiri na tattauna da shi mai girma ɗan takarar gwamna, a ni Yakubu Hussein Muhammad nake cewa.
To, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa bisalam.
Siyasa ma akwai la shakka.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.